Sa na kira ki. Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan, ki inga duba ta, kina duba min lafiyarta, saboda in san halin da take ciki. Kuma karki damu da maganar biyan kuɗi, ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta haɗi magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala. Za dai ka biya. Ko nawa ne?
Ko nawa ne?
To zan je in maka list, in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya. Kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa, bari in shiga daga ciki, ki zo ki samu in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
A dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Nan zai ki
Allah baki lafiya. Eh.
Za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh. A ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da.
Sai saba ai kai da gida, kai da mai gida. Eh, ko nawa ne dai?
Ko da gane ma aya kuɗin abin nan.
A'a.
Kuɗin haya.
Ba ni kawai wannan dirar da na ga dama sai in baka.
To ba da.
Yau.
Kai, kaga, ni ba matan nan kawai ne ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata, kwara ka siyo min shawarma da pizza dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba? An gama. Yanzu bari in je ko dan abu ne mai dan sanyi a kawo miki ki taba ko? Eh.
Ya kamata.
Ko in baki ajiyar wannan? A kai, kar ki soke wani ki.
Ka kawo.
A
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga injila-jila.
Babban kawa.
A gidan hada-hada tabbas akwai ma.
A ina yin ki, Hajiya Safina, ina yin ki. Ina wajen kasuwa yanzu. Kuma ke da muka yi da ke da rana zaki, da muka yi da ke da rana zaki zo. Har na yi farfesun kaji na ajiye, na ce kawa zuwa kawa, aminiya, babban kawa, rabin jiki za ta zo. Haba Safina, haba Hajiya Safina, me yasa baki zo ba? To shikenan. Ai nake ga miki, wallahi sai na tashi bom a gidan hada-hada. Ba san halina bane. Shi ma kankin kansa ciyaman, wallahi ladabin kunama nake masa, ya kiyayi ranar da zan haɗa masa koko da giya. Billahi lazi wannan ranar ba za ta yi masa kyau ba. Haka suke, haka suke. Ke dai kin san menene, ki bari zance sai mun kunna fitila. Hajiya Safina, kawa zuwa kawa, aminiya zuwa aminiya. Allah bas. Eh, daɗi na da ke akwai ɗaukan haske. A karki ci ko gulman mu suke ta yi wai ni da ke kamar mai buɗe. Eh, kin ga wannan likitan, ita ma ba ta yi wasa ba, ko sai na sa mata fiya fiya, ita fiya fiya ma zan haɗa mata ta sha. Ita ma makira ce, kina kallon ta da duranta sai ka ce na zabo. Wannan likitan, eh. To shi kenan, ba kuma yanzu ina kan kasuwa ne. Allah. Kai me za a baka, kaza ko doya ko tuwo? Eh, mille za a baka ko ires?
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa.
Gobe za a saka muku da Gidan Hada-hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗinsa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanta? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam. Ga ta nan da kanta ba saƙo ba, kuna gani kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma, Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa.